Insha Allah, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV, yau ga mu nan tare da Alhaji Abdu Mai Watan, shine wato président na wato OJT PNDS Tarayya section Kumasi, inda zai kira ga al'umma gaba ɗaya na duniya gaba ɗaya da na Afirka, musamman na Côte d'Ivoire, tare da wannan jam'iyya na PNDS Tarayya. Alhaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da yau, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ga mu tare da Ja Ustaz, insha Allah ya zaka mana ziyara. To muna godiya kuma kamar yadda ya baku bayani, ni ne président na OJT sous-section de Kumasi, Alhaji Abdu Almai Watan. Don haka jama'a, ina muku ne muku fatan alheri baki ɗaya. Kuma kamar yadda ya muku bayani, lalle lokaci ya zaka wanda zan yi kira ga jama'a duka, surtout les militants na PNDS Tarayya, da a tashi tsaye a yi ƙoƙari kamar yadda député kinmu wanda an ka zaɓa mana wanda zai wakilce mu a Assemblée nationale, shine Honorable Alhaji Abubakar Adamu Asuje. To muna kira ga dukkan ku jama'a baki ɗaya a fito ranar zaɓe a zaɓe shi 100%. Muna kira zuwa gare ku duk baki ɗaya, da ya mayya da ƙanana duka. A yi ƙoƙari wanda yake da kartin kinshi ko da récépissé kinshi, idan carte électeur ya fito, ya yi ƙoƙari ya zo ya cire kartin kinshi na électeur, saboda idan ranar zaɓe ta zo, ya zo ya zaɓi PNDS Tarayya. Don haka muna ƙara kira ga jama'a da a haɗa kai, a daina tashin cecekuna ake cewa komi voilà, a haɗa kai domin duk burin mu guda ne, mu ga Tarayya ta samu wannan député na diaspora na Côte d'Ivoire, saboda ci gaban ƙasanmu da ci gaban partin kinmu na PNDS Tarayya, kuma mu ƙara ma shugaban ƙasa Muhammad Bazoum goyon baya, domin idan ya samu wannan député zai ƙara samu député a Assemblée nationale, ya ƙara samun rinjaye. To don haka jama'a, muna kira gare ku da a yi ƙoƙari a haɗa kai, wanda duk kake da ɗan uwanka, abokinka, ka kira shi ta lalama, ka kwatanta mishi ya zaɓi Tarayya. Wannan shine muke fata, kuma mun gode muku, Allah ya saka da alkhairi.
Tambaya zai muku na ƙarshe, kaman a cikin wannan jam'iyya na PNDS Tarayya section Kumasi, a matsayinka na président na OJT a cikin wannan section naku, wani irin ƙalubale kuke fuskanta tare da matasa?
To ƙalubale wanda muke samu da matasa shine rashin yi musu bayanin yanda abin ya tahiyar take ta Tarayya. Suna kuka bisa ga wannan. A ya kamata a ce shugabanni ana zama ana taro da matasa, ana waye musu kai, suna gane yanda tahiyar take, saboda duk wani lokaci sai dai su ji labarin an yi abu amma ba su da labari. To ya kamata a ce suna samun bayanai abin da ya kamata, kuma ana yi musu bayani suna ganiya da kyau, wanda yake ba za su zargi mayya da cewa suna yi musu ɓoye-ɓoye ba. To wannan shine ƙalubale wanda muke samu a nan Kumasi. Amma insha Allahu, tunda Allah ya samu an zaɓe mu a zaman président na matasa, to mu wannan abin zai zama labari, zai zama tsohon labari. Duk abin da za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu bayyana matasa su ji abin da ake ciki, kuma ba mu wani ɓoye-ɓoye, illa duk abin da an ka tattauna a sama za mu zaka masa bayani insha Allah.
Président, mun gode, Allah saka.
To na gode, Ja Ustaz, Allah saka da alheri. Zaman Tare, Allah ya saka da alheri. Jama'a, ku rinka kallon Zaman Tare TV. Ita ce wannan kafa wadda take mai kyau, wadda take bayyana mana dukkan al'adunmu na Hausawa da ke zamna a nan Cote d'Ivoire da Afirka baki ɗaya. Assalamu alaikum, mun gode.